Ah, Kawu Bala.
Ummi Kano.
Na'am, sannu da zuwa.
Ummi Kano. Wayo Allah na.
Sannu da zuwa, ina yini?
Sai na ji uwa tun ina tafiya a mota haya na ji uwa ja na ake wallahi.
Ina wuni? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Ina Gwaggo take?
Gwaggo Allah ya mata rasuwa wallahi. Ka gani ma Kano zan koma wallahi. Na ce to tunda Gwaggo ta riga ta rasu, zaman me zan yi a nan? Na ce Gwaggo ta riga ta rasu.
Gwaggo ta rasu? Inna lillahi ma sabirina.
Ka ce ba a gaya maka ba.
To ni na ina ana min jiniya, waye zai gaya mun? Wallahi yanzu sun yi wanwar da mu.
Wallahi Gwaggo ta riga mu gidan gaskiya.
Dogo na Daura fa?
Kai. Ai yau wajen satin shi 3 shi ma da rasuwa. Lallai baka sani ba.
La haula wala Bango mu ya kare kenan.
Ai shi ma ya riga ya bi Gwaggo.
Gatan mu ya kare. Ga babun batsulahu.
Ga ba gwaggo, ga ba gwaggo, ba kuma dogo, dogo na Daura tun yaushe. Yau sati 3 kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka yi haƙuri.
Ke yanzu na gudo daga kanan, ke kuma kanan zaki je.
Wallahi Kano zan koma. Kuma daman da zan biya ta gidanka mu yi ta yar shawara. Sai nake cewa yanzu ya za a yi maganar rabon gadon nan tunda sun riga sun tafi. Ni daman sun addabe ni. Allah dai na tuba, mutuwa dai tana kan wuyan kowa. Wallahi
Abin da nake so da ke na Ummi Kano.
Kuma 'yan gari ma gaba ɗaya sun tsane su wallahi a rayuwarsu. Gaba ɗaya ba a ƙaunar gwaggo da kawu na Daura. Ba a ƙaunar su, ban san me yasa ba. Tunda zai suka yi kishin kishin dai za a yi wannan kudindinan munafuncin nan dai shi kenan, kuma ga abu ya bayyana a gari. Aka samu Kowa ya sani maganan ma wannan abin da suka ɗauka ɗin nan, to kowa ya sani, zance ya bayyana.
Yanzu kowa ya san maganar nan har ƙauye.
Ana ta yi mun gori.
Banda dai sun kuma sun kuma nan sun ji labar.
Ana ta yi mun gori, ana cewa wai Eh.
Na sun kuma. A'a, ba shi babba, kai tsaya iya nan.
Abin ne ya
Tsaya, a'a, Ummi Kano. Ummi Kano, gaskiya birni ya ɓaci saboda wayo Allah na.
Yanzu
Sai na ji uwa EFCC sun ka danka wallahi. Ni kuma da na je hannun EFCC gwanda in tsaya a nan. Akwai wani abu ne in ci a ciki?
Babu, ai ka san yanzu ba wani abu da suka rage.
Wallahi kin gani ma.
Yanzu
Sai da na ga wutan na ga ana zakka. Na bi layi ne ɓadda kama na ansa. Gaskiya ba za ki samu ko kwabo ba wallahi. Zan dai jira a garin nan. Abin da nake so da ke.
To ni zan wuce.
Kin ga daga can iyakan nan ta wurin bulo ɗin nan. Shi za ki gada. Ni kuma da wannan nan zan nemi ko gyaran babur ne in rinka yi a nan.
To ai babban abin da na fi so, kaga ita gwaggo bata bar wani abin arziki ba sosai akan kawu na Daura. Kawu na Daura ya bar dukiya mai ɗimbin yawa. Shi isa na ce ka zo mu tafi Daura ɗin can a je a warware. Shi ne mu ajiye wannan.
Ke amma mahaukaciya ce ki. Ta ya zan in za ka Daura ya ka bi ta Kano fa? Kin ga kuma wannan ta'asar da ne a garin nan kuma ya za na bi? Ni fa ba zan ƙara zuwa ba wallahi. Ni iyakaci na kawai mu gaisa da Sani Igwe. Sani Igwe ne kawai wanda na san mutumin da zan iya kirawowa.
To ai ni ma yanzu ta gurinsa zan biya, saboda shi kaɗai zai iya ban transport ɗin da zan tafi Kano. Shi yasa.
Ke fa kin riga kin haddace Kano tun kina jinjinniya, ba kya kukan wanka, ba kya kukan jinjira, sai dai Kano, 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 ya ya Kano shikenan.
Bari in je kai shi Sani Igwe ɗin ya fita, dan mun yi waya da shi ya ce in je ta ofis ɗin.
Sunan na ya bi. Dakata. Kin ga lokacin da ina da dama kina leƙowa, kin ga na cika hannayenki da tagulloli da azarfofi. Ya kamata ki sutalo min ko ƙwaya uku ne idan na samu mai zuwa wannan garin. Kai.
Ai baka sani ba, ba zan koya maka ba, wannan gwal ɗin da kake gani a irin na gwaggo ne da ta tafi, yana ƙarƙashin fulo.
Wai
Sun ajiye dukiya in gaya maka. Ni dai na riga na tafi, wani bayanin in ka zo Kano ma yi shi, kai da ya tafi bai ban transport ba. Kai kuma baban za ka yi ba kawu, ni dai na riga na wuce.
Lallaha ma asabirina. Shi sa aka ce ka shuka alkhairi. In ka shuka alkhairi sai ka girbi alkhairi. Sun ziga ni suna ta mun fifita, ana ni ne, ni ne nan, ni ne nan. Ga yanzu sun cika wandonsu da iska. Haka fa na ya wancan ba EFCC ba ne ba kuwa. EFCC har cikin riga. Kano fa za fa ta iya gaya musu wallahi. Wallahi baiwa Allah nan wallahi za ta iya gaya musu. Wanda da ya kaga.